Da Allah ya nuna mana wannan Ramadana na wannan shekara, ya azurta mu azumtarsa, ya azurta mu tsayawa ibadarsa cikin dararensa. Dararensa suka zama mana ranaku, ranakunsa suka zama mana haske akan haske. Allah ya datar da mu, ya taimake mu cikin duba littafinsa da fahimtar littafinsa a bisa tafsirin da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi. Mun gode Allah, mun gode Allah da Allah ya datar da mu da haɗuwa da ‘yan uwa na Allah, bayin Allah haƙƙan, arifai masana Allah, sannan salikai mabiya shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zakirai na Allah, ma'abota ɗariƙar Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, ‘yan adam cikakku, ‘yan faila Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Komai ya yi kyau, komai ya cika, sai dai roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a haka, Allah ya hana mu ganin kanmu, ya hana mu riya, amma komai ya cika duniya da lahira, duk muradi an samu. Muradin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu, ya gaya mana, bai halicce mu ba sai dan mu bauta masa. Abdullahi bin Abbas yake cewa ma'ana mu bauta masa mu san shi, don wanda bai san shi ba zai iya bauta masa ba. Da kawai bauta Allah ya ce ya halicce mu don mu yi, to da abin mai sauƙi ne. Amma sai ya ce bautar fa ga irin wacce yake so, ba kowace ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Bautan ma sai wacce aka yi ikhlasi, amma ba ikhlasi ba to bauta ba ta karɓu ba. Me ikhlasi? Da sauri sauri ikhlasi, kakka yi riya, kakka yi don wani Allah. Hawan musuluncin nan, kamar yadda hadisin Jibril ya bayyana shi, ba wai kera shi ba, a faɗarsa ya dama a haka yake. Me musulunci? Ka shaida ba wani ubangiji sai Allah, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, ka tsai da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin Ramadana, ka yi hajji idan Allah ya hore ma. Wannan shine musulunci, ce ka yi gaskiya. Ma'ana kuma duk wanda ya tsayar da wannan shine musulmi. Ka ce la ilaha illallah, shikenan. Sallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallah, azumi, zakka. Shi musulmi ba a ɗauke cewa sai ya san ma'anar la ilaha illallah ba, fa alamannahu, sai abin ya nauyi. In dai ya faɗe ta shikenan, hatta ya ƙulu, in ya faɗe ta da sauri sauri sai a ce wato ma'anarta ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Duk wani abu da aka bauta ba Allah ba banza ne, ba a yi kuma ba ufa ɗalibu wal maɗulu, mai bautar da abun bautar duk sun yi rauni, muskinai. Ma'anar la ilaha illallah kenan, la ma'budu bi haqqin illallah, a matsayi na Islam. To wamal iman, to me imani? To yanzu kuma abu ya so ma shiga can cikin zuci. Wayannan Islam a gan shi a kana aikata a sarari, dan dai ka faɗi la ilaha illallah harshe, amma kuma a ga aikinta. Ba za ka ce mana ai da zuci nake sallah ba, a ce a'a ba mu san wannan ba, shari'a ba ta san wannan ba, ida gaɓoɓinka na jiki. In ba ka yi ba sai a nemi tuban kan ka tuba a kashe mutum. Amma yanzu imani kuma abu ne na zuci.
An tumina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadri khairi wa sharri. Kai imani da Allah, da ranar lahira, da mala'ikun Allah, da ma'aikan Allah, da littattafan Allah. Kai imani da ƙaddara Allah, alheri ka gani ko wani alheri ka gani, kullum min indillah, ka ce duk daga Allah yake. Ka fawwala lamarinka, in na neman magani ne kama neman magani, in na tsari ne ka yi tsari, in na aka ka kalli yan uwanka na Allah. Lallai akwai waɗanda Allah ya gudanar da sharri ta hannunsu, cutuka ta hannunsu, lallai manzo Allah ya farfaɗa irin waɗannan. To yi kenan, to shi ma duk waɗannan suna da magani, ka je ka nema duk gaba gida. Kaga yanzu imani abu ne na zuci, kai imani da Allah. Yanzu wanda ya ce la ilaha illallah bai imani da Allah ba, ya yadda da Allah dai, amma kuma ya imani da Allah kuma wannan wata magana ce. Ya yadda da Allah, sahaba za ga manya-manyan ustazan ma su ne za su yana can zaune kan al'arshi. To yayi dai, ai dai sun yadda akwai shi ko daidai da sai dai sun ma waje ga, amma dai sun yadda dai akwai shi ko, shikenan musulmi ne duka baki ɗaya. Amma mutum ya yarda da Allah yana tare da shi, yana ko'ina, har wannan sai mumi. Wani ya ce duk wanda ya ce Allah yana ko'ina, kafircin sa ya fi nasa Abu Jahil, dan ya mai da shi billions. To kaga wannan ba imani irin imanin da ake so, amma musulmi ne kuma malami ne ma. Amma kai kuwa ka yarda da maganganunsa, wa huwa ma'akumu aina ma kuntum. Allah yana nan tare da ku duk inda kuke. Mu ba mu isa mu zama muna tare da shi ba, amma shi yana da ƙarfin ya zama tare da mu. Kuma alma'iyatu lizzati, da jikinsa da komai da zatinsa yanda ya dace da shi. Ya ce yana nan wajen wanda zai mutu, amma ba ma gani. Wa antum hina idzin tanzuru wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Sai faɗi gani na ido, sai dai ba kwa gani, amma muna nan tare da shi duka ba. To mun yi imani da komai, bare kuma mun gode Allah, mu da muka zo a wannan zamanin technology, wa'annan abubuwa duk sun zama sauƙi, sun zama sauƙi. Yanzu ga mu a nan muna wannan karatu, amma kuma muna tare da kowa a duniyan yanar gizo-gizo wanda yake ganin mu. Ga mu a nan, ga mu muna ko ina, kuma muna ko ina nan bai zama mun zama billions ba, mu ɗin nan guda ɗaya ne. To mu ma kudura ta Allah muka iya wannan, bare kuma mai kudurar da kansa. Da ga yanzu ikon Allah, duk abin da ake ta gwagwagwa a kai, ake ta tada kayan baya da tada hankali a kai, duk bature ya zo a cikin sauƙi ya karantar da mu. In an ƙi karatun shehunai, a yi karatun shehunai turawa. Yauwa, an ƙi yin karatun mu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan imani la ilaha illallah ma'anata yanzu kuma ka yi ikilasi, kakkai riya, la maqasuda bi haqqin illa Allah, kakka nufi kowa a cikin aiki sai Allah. Duk abin da ka nufi dan zatin Allah, kasadu kenan. La maqasuda bi haqqin, da kuma matashi ko la maqasuda bi haqqin illa Allah, kakka nufi kowa a cikin aiki sai Allah. Duk abin da zaka yi. To kuma nan a matsayin imani shine ma'anar la ilaha illallah, la maqasuda bi haqqin illallah, kakka nufi kowa a cikin aiki sai Allah. Dukkan mu ba ma bauta gunki, mun gode Allah. Amma akwai ƴan wa'ansu buƙatu, wani zai ce bari in abu dan kaza, dan ko kaza. To yanzu ka yi dan zatin Allah, ka yi dan Allah tabaraka wa ta'ala, imani ya shiga kenan. Sai hawa na uku, hawa na uku, la ilaha illallah, hawa na uku. Yanzu kuma so muke an ta'budallaha ka annaka tarahu. Yanzu ka yi imani ko yanzu ka sa Allah a gaban ka tabaraka, to yanzu kai da Allah Tabaraka wa ta'ala kake so kai mu'amala da komai. To yanzu ka yi bauta Allah kaman kana ganin sa, in baka ganin sa shi yana ganin ka. Mushahada ake cewa da wannan, daga an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To mun gode Allah, mu muridai ne, so muke mu bauta Allah ka annaka tarahu. To har yau la ilaha illallah kuma a nan tana ce mana ai la mawjuda bi haqqin illa, ai ba wani samamme ma da gaskiya sai Allah. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in.
Shine farko, shine ƙarshe, shine sarari, shine ɓoye, tabaraka wa ta'ala. Mun gode Allah. Wannan shine tauhidi da komai. Mun gode Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da duk ƴan uwa na Allah, waɗanda haɗuwa da su ma, ka gan su ma, gafara ne daga Allah, biyan buƙata ne daga Allah. Mun gode Allah. Ramadana shika-shikai ne daga cikin shika-shikan musulunci. Raya shi da yinsa ya cancanta, domin hikimar yinsa don ya ƙara mana taƙawa, la'allakum tattaqun, don ya ƙara mana taƙawa, tsoron Allah. Ma'ana tsoron Allah nan shi ma haka ya kasu hawa-hawa, kowa da irin matsayinsa. Laysa allazina amanu wa amilus salihati junahu idza mattaqa fi idza fi ma da'imu idza mattaqaw wa amanu summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu. Karatu ayat da farko, laysa allazina amanu wa amilus salihati junahu fi ma da'imu idza mattaqaw wa amanu summa wa amilus salihati summa taqaw amanu summa taqaw wa ahsanu. Haka Allah ya faɗi taqawa, taqawa, taqawa hawa uku. Shi ma dai Islam, iman, ihsan ɗin nan. To Ramadana duk hikimar yinsa dan ya samu kowa iya ƙarfinsa ne wannan takawa ɗin. Takawa ta farko ɗin ta Islam ɗin, takawa ta biyu, takawa azumi. Takawa ta farko ma'ana azumi, kakkaci, kakkasha, kakkasa da iyalinka don ka tuna talakawa irin yunwar da suke ji, ka tuna waɗanda ba su da shi, ka ji tausayi, ka yi tsoron Allah kaza. Wannan shine azumi na ordinary irin. Amma za ga mutum yana zage-zage, za ga mutum yana yin duk abin da bai dace, amma kuma mai azumi ne, mai azumi ne, da faɗa da buge-buge da komai. To amma kuma a takawa ta biyu, idan kai azumin ma bakinka bai ci, baka sha ba, baka sa da iyali ba, to kuma gabanka ma sai azumi, kakkai zagi, kakkai duka, ka zama mutumin kirki, ka zama ko an zage ka ce inni imru'un sa'im, ni ne azumi ne, ni ne azumi ne, Allah baka haƙuri duk kaza. To kaga wannan kenan. Sannan takawa ta ƙarshe, ka yi wannan ɗin, ga baka ci ba, baka sha baka, ga ka zama mumini mutumin kirki, sannan kuma ka azumci wani Allah ma, la ilaha illallah, ka azumci wani Allah duk gaba ki ɗaya, kan zuciya kamata ka ɗarsa wani Allah tabaraka. Da haka shi azumi ma'anarsa fana'i ne. Shan ruwa kuma azumi ma'anarsa fana'i ne. Allahu samad, Allah ne as-samad, wanda bai ci bai sha, hadarar samadaniya. Ko Allahu samad, Allah ne abun nufi, duk inda ka nufa hadaran Allah ka nufa. Ko yanda ake fassara mana Shehu, Allahu samad, Allah ne abun nufi da buƙata, shine abun nufi da buƙata duk yayi. To kai dan adam khalifan Allah ne, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya dan yanko ma wani abu daga cikin hadaransa, kai ma ya baka da rana kakkaci, kakkasha, baka da iyali ko da rasu ba ka saduwa. Hadarar samadaniya, kana hadarar samadaniya ta Allah. Da haka duk mutum ya yawaita wuridin kulwallahu, ana ce mata samadaniya, to sai ya zama bai jin sha'awar abinci, yanzu ya dinga ramewa in ya ci kuma bai jin sha'awa saboda yana shiga samadaniya. To idan azumi fana'i ne, idan an sha rana ta faɗi kuma, rana ta faɗi kuma shikenan, yanzu kuma sai kai baƙa'i. Ikon Allah, shari'ar tana cikin haƙiƙa, haƙiƙa tana cikin shari'a. Kyau a ce da dare za a yi, shi ne kamar fana'i. Da rana kuma a a'a, da ranan da kaman baƙa'i ne, to kuma ku yi fana'in a ciki. Da daddare kuma da ranar ta faɗi kuma ku yi baƙa'i a ciki. In rana ta faɗi kuma, to shi kenan, yanzu kuma Arifi ya fita daga cikin shafewa, ya fita daga cikin fana'i, kuma yanzu ya shiga cikin baƙa'i. Yanzu sunan Allah faɗirus samawati ya yi tajalliya. Allah ne halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci. Amma da ko qul huwallahu ahad, ahadiyarsa ta shafa komai, babu. Kana Allah wa lam yakun shay'an ma kana Allah wa la shay'an. Allah ya kasance ba komai tare da shi. Ba ya suke cewa wa huwa la'ana alama alayka, yanzu ma yana nan yadda yake da, yanzu ba komai tare da shi, duk babu. To don haka azumi da safe da rana fana'i ne, da daddare kuma baƙa'i ne. Yanzu tun da kai baƙa'i da daddare da rana kuma, ma'ana me ma'anar baƙa'i? Ma'ana kuma ka haɗu da waɗannan hadarorin kalifofin nan, yanzu kuma ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kalifan Allah ne, bawansa ne wanda ya ƙare ba shi sai hadaran Allah. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To dole ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya allazina innal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Gashi ya allazina amanu aminu billahi wa rasulihi. Da Allah ya kira mu mu'minai, wannan musulunci na farko, sannan ya ce mu ƙara wani imanin kuma da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan imanin mu na farko Muhammadun Rasulullahi ne, Allah ba wani ya halicce ka, yanzu mu ƙara wani imanin kuma mu haɗu da shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya ƙarfinmu, ya fi ƙarfinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ranar Isra'i a ƙasa tare da mutanen Makka, tare da ‘yan uwansa, yana ɗakin Umma Hani, ‘yar uwarsa, saboda matarsa Khadija ta rasu. A ganin yanzu ɗan uwanmu ne, mutum ne irinmu, mun iya karɓansa, mun iya kaza kaza. Amma take a nan ga buraka ta zo, ya hau buraka tare da Jibril alaihi salatu wassalamu, yanzu kuma ya je Baitul Maqdis, yanzu abokan annaba ne duk matattu waɗanda suka mutu a hukuncin matattu, a kuma duk gasu nan da ransu da jikinsu. Kuma yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi a cikin matattu, sai dai na annabawa da jikinsu da komai, kuma ya yi musu limanci ya kuma daga nan kuma kaga yanzu kam nan wajen kuma ɗan adam mai rai irin namu ya fi ƙarfin zuwa nan wajen. Yanzu duk annabawa ne kuma waɗanda a wajenmu matattu ne, amma kuma a lahira masu rai ne. To shi ma yanzu manzo Allah gashi nan yayi rayuwa irin tasu, ya gansu gashi har yayi musu sallah, an gaisa, an kai muku a nan duniya sai dai kai mafarki ka ga matacce. An da an ce an tara wa matattu a cikin ɗaki ka shiga kai wani abu ba a yi, amma ba zai yiwu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu kuma wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Baitul Maqdis wanda yake cikin waɗannan annaba duk matattu wanda suka shiga ɗin nan, shi ma da hukuncin irin nasu ya yi musu sallah, ba shi ne irin wannan na Maka ba, shi ne kuma yanzu kuma a wani tajalli, a wani tajalli. To kuma daga nan kuma aka yi sallama da su, kuma manzo Allah ya hau sama sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma ya iya keta wannan duniya sai da ya shige. Kullum muna faɗa wannan wamban Katagum, Allah ya rahamshe shi, Aminu Sale, shi ya bin irin waɗannan calculation da yawa, yana da hira, ya san sai da ya zamanto, sai da zai zama, sai da suka zama su uku a Nigeria nan, Shehu Umaru Sanda da shi da wani ɗan uwa biyar rabe a Ibadan, wallahi bai gaya musu sunansa ba, na bata sunansa. Sai da suka zama su suka san sararin sama a nan ƙasar dai ba kamar su. Yake cewa yanzu wa'ancan biyun duk sun mutu sai shi gare shi ma ya koma ga Allah. Ko ya sun sanar da wani, Allahu a'lam, amma sun san sararin sa. Yake cewa nan ƙasa akwai zafin da yake tafasa ruwa, digirin da zafi zai kai yayi boiling ɗin ruwa, yan chemistry sun sani. Sannan akwai zafin da zai kai ya tafasa ƙarfe, ya narka ƙarfe. Akwai zafi da zai kai wani digiri ɗin, to shi kuma ya fi ƙarfin ma tafasa ruwa, ko wannan ruwan zai nan ƙarfe zai tafasa, irin wannan zafi na gidan rodi wanda zai narka ƙarfe da kaza kaza. To ƙarshen zafi a nan ƙasa, zafin da zai narka dutse, wannan volcano ɗin nan da yake, wannan shine ƙarshen zafi, zafin da zai narka kaga ƙarfe, dutse yanzu irin na hanya Abuja nan kaga ya zama ruwa yana malala akan titi, sai ka san wannan zafi bala'in yayi zafi. Wannan shine ƙarshen zafi akan ƙasa Allah ne shi.
To amma irin wannan zafin da ya narka dutse kuma a sama kuma ya ninka shi miliyoyi. Kana ƙara wata saman, kana ƙara zafin, kana ƙara wata saman, haka zo Sidratul Muntaha. Jibrilu haske ne alaihi salatu wassalam, haske zafi ne da shi, haske zafi ne da shi. Amma sai gashi an zo wajen da zai ce in na shiga nan zan ƙone kamar yadda gashi yake ƙone a wuta. Yanzu ya Rasulullahi, kai ne ka isa, ana ihtaraktu, ni in na shiga zan ƙone, wa anta ihtarakta, kai kuma in ka shiga za ka yi tafiya, za ka kutsa ka yi tafiya kawai. Yanzu tun daga ƙasan nan har zuwa sama, ɗan adam dai mai suna ɗan adam bai sa oxygen ba, bai sa duk wannan kaya da 'yan hawa sama suke sawa ba, bai shiga inji watanni da shekaru, injin ya yi ta jujjuya shi, ya yi ta zama har ya saba, tun yana amai ana taimaka kafin mutum ya soma zuwa duniya wata ɗin nan turawa nan sai ya kusa mutuwa a ƙasa tukun, sai an kai sa shi injin da zai zama tawazinin abinsa yana kansa ƙasa, haka zai ta yi tun yana amai har ya iya ɗaukan jikinsa ya iya ɗauka. Sannan amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi haka ya hau, saboda ita sama ba wai hanya ce da za a tafi direct, ba irin hanya mu ce ta ƙasa da za a kama hanya ko a'a, ita da na fata dalla ce, uruji haka za ka dinga tafiya. Ita uruji ne, ai sama ai ƙasa, ai sama ai ƙasa. Idan ma kar ma ka kawo wasa a sama, ita uruji ne. Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku tana yin uruji, ya ta'arujul mala'ikatu, mala'iku tana uruji ne. Summa dana, kuma Allah ya ga fata dana. Da haka duk turawan da suka san kan wannan ilimi suka tabbatar da gaskiyar zancen Isra'i da gaskiyar zancen mala'ika. Saboda da manzo Allah ce eh na yi tafiya sandal kawai na tafiya, wallahi baka je ba. Aje da na fata dalla, kuma ta'arujul mala'ika uruji ne tafiya. Ka yadda ga Ka'aba ɗin nan muna kewaya ta ɗin nan, kuma wani sirri ne kuma haka su ma su rana su waye suke tafiya a falaki, shi ma falakin kuma dole ba tafiya shi ma sandal za ka yi ma ba, shi ma haka tafiya da kewayawa ne, haka fita ka je inda za ka duk gaba ki ɗaya. Sun riƙa ne na hadaran Allah dai gashi nan sai mai hankali gaba ki ɗaya, sai imani kuma. Yanzu kuma yanzu manzo Allah da yake kuma a duniyar sama, yanzu kuma ba kamar wanda yake yanzu a duniyar ƙasa ba, saboda yanzu ka iya zama da shi a duniyar ƙasa, amma baka isa ka bi shi can duniyar saman nan ka ce za ka iya zauna da shi ba. Ƙonewa mutum zai, mutum ya shiga cikin current, a shiga nan da fatar jikinsa, bai sa wannan kaya da su turawa suke sawa ba, wanda zafi bai iya ƙona kayan, wanda kuma da abun shaƙa da waye, kuma sama bata iya fusgarsa ba, tunda da ka shige magana isun ƙasa, yanzu kuma sama ce za ta bincike ka, sai an sa nauyin abubuwan wannan kayan da suke sawa, nauyin nasa ya isa yadda sama da gashi nan dai har aka zo Sidratul Muntaha. To ita ko Sidratul Muntaha duk abin da ya tafi daga nan to ba zai iya shigewa ba can abadatu ne, duk abin da ya tafi daga abadatu ƙarya ne ya ce ya tsallaka, duk da tajallinsa ya tsallaka. Haka duk abin da ya taho daga can, alkhatimu na nan ya cika, na alfatihu na nan ya buɗa. Duk yan ba wani abu da haka. Ya manzo Allah ne ya iya shi sallallahu alaihi wasallam, shi ya isa sallallahu alaihi wasallama ya keta wannan boda. Jibrilu ma bai iya keta wannan boda ba, hankali ma'ana Jibrilun hankali, ma'ana Jibrilun hankali da yake gyaggyara abubuwa bai iya keta wannan irin boda ba. Amma Allah ya keta sallallahu alaihi wasallama ba komai, shi ya dinga kutsawa har ya je inda Allah ya gaya mana dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Kaga sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu. To ma'anar baqa'i, ka zo ka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sifa ne na Allah, ka zo ka haɗu da sirrinsa, tafiyarsa, cikamakon waliyai, ka zo ka haɗu da sirrinsu duk gabaki ɗaya, wuturinsu duk gabaki ɗaya. To wayannan abubuwa wayanda ba san wani ba su wayannan masu jaye-jayen maganganu duk ba a gane maganganu su haka ne, amma kuma duk su ake karo da su a hadisai, duk a rasin da za a yi da su.
Wani namiji zai bayyana ƙarshen zamani mahadi, ko wani zai yi kaza kaza, duk mutum ya tsaya duk ga abun ma ya zo wajensa, amma saboda tsaba bai gane ba ma ya rasa ma je kaza kaza. Gaskiya ne abun. To amma yanda kake zato haka abin yake ko koya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da matansa, idan na koma zuwa ga Allah, farkon wacce za ta fara bina a cikin ku wadda ta fi mai dogon hannu, wanda hannunta ya fi tsayi, ita za ta bi ni. Sai da Aisha ta ce bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, haka muka dinga haɗuwa mu matan manzo Allah muna gwada hannunmu. Suka ga ga matar da ta fi su dogon hannu, ikon Allah, sai ga Zainabu binti Jahashin Ummul Masaki, ita ta fara rasuwa. Sai suka ce to ashe ba hannu wannan na mutum yake mai kyauta. Ita Zainab binti Jahashin mace ce mai kyauta, tana yin shirin dutse, tana yin irin wani abubuwa shirye na mata, ta shirya dutsen abun wuya da kaza, tana yin sana'o'i kala kala. Wannan kuɗin take samu da shi take ciyar da sahabbai, da shi take ta abubuwa. Ikon Allah, ita ta fara rasuwa. To kaji hadarin da ake hadisi ne gashi. Manzala ya gaya musu mai dogon hannu za ta fara bina. To hannun wannan ko ashe ba wannan ba, dan shi suka dinga gwada sai da ta mutu. Ma'ana duk mai yin kyauta za a ce mutum ne mai dogon hannu, karin magana ne. Yana haka miƙa yadda uliya khairu min yadda mai dogon hannu haka yake miƙa, ma'ana mai kyauta kenan. To ka gani. To don haka mun gode Allah, duk waɗannan abubuwa da muke kai kan gaskiya muke, mun gode Allah. Karatu da komai, ko da wanda bai san abin bai gane ba, ba komai, ya riƙe zahirinsa da ya sani, ya riƙe dogon hannu ake nufi, kaza kaza, ya je ta auna dogon hannaye. Mun gode Allah da Allah ya fahimtar da mu fa in kyauta ake nufi, to mu ko muke kyauta. To kaji bambancin fahimta. Amma kowa sai ya ga akan fahimta yake, ai ni na fi fahimtar hadisi, i zahiri kam kai ka fahimta sa. Manzo Allah ce mai dogon hannu, gashi nan matansa suna gwada hannun nan. To in kai ma wa'annan zahirin da aka faɗa, ai gashi nan ka je kai ta gwada hannaye, har abada ba za ka samu wannan mai dogon hannu din shi ya fara mutuwa. Amma in fahimtar ma'anar abin Allah ya fahimtar da kai, sai suka gane Zainab binti Jahashin ce, tunda ita ce mai kyauta a ciki. To shikenan sai mu ta kyauta. To mun gode Allah ƴan uwa da muka haɗu don zatin Allah, muka yi Ramadana iya ƙarfinmu, muka samu takawar insha Allahu da Allah ya faɗa, muka samu takawa ta Islam, takawa ta iman, takawa ta ihsan, muka samu takawa ta shari'a, muka samu takawa ta ɗariƙa, muka samu takawa ta haƙiƙa insha Allahu. Muka haɗu da waɗannan mazaje na Allah, kuma muka yi azumi a hadara. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ladan yin azumi a madinansa daban yake da ka yi azumi a wani waje. Azumin duk iri ɗaya ne, amma kuma yin azumi a madinan manzon Allah ya fi ka yi azumi a ko'ina. To daga nan sahabbai suka gane cewa lallai da waliyai suka gane ka yi ibada ma a hadaran Allah to ya fi kuma ka yi a waje, ka yi a zawuyanku ko ka yi a garin shayinku ko ka yi a kaza, kuma inda hali ya fi kuma. Yanzu da hali dukkan mu mana kawo mu tafi kawala hamala mu je mu. To kuma ba hali kuma sai mu ga sai mu jawo ta kuma ta zo nan ko ina yawa, sai mu ta kaulake a ko ina duka baki ɗaya sai mu zama abu. To sabida ɗan muridi kifi ne, kifi ya fi rayuwa a ruwa, ya fi son ruwa. In ya zo hadara ya ji ya shiga ruwa, ya fita daga hadara bare ya soma ya haɗu da mahajjata ya ji kamar yana cikin ya fita da ya an soma jefa shi a mai ana soyawa. Mun ga ai halaka ta zo duka baki, amma da ya dawo hadara sai ya abu. Don haka Annabi Musa shaidar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi inda zai je haɗu da shehi Kabiru ya soya kifi. In yana nesan hadara kifi busasshe ne, soyayye ne. A da ya je haɗu da hadarar shehi kuma shi kenan kifi sai ya rai. Shi kenan Qur'ani da komai. To yanzu kai wannan ilgazi na wannan irin kissa, shi ma in baka haɗu da wani ya za a iya gane wannan irin kissa? A soya kifi a tafi da shi, kuma an je kuma annabawan Allah kuma wani mutum suka je nema, wannan mutum ma ba a san kowaye ba.
Kuma duk inda kifin nan ya yi rai, mataccen abu ya yi rai da kaza. Kai in hadisi ne ka zo kake ba wannan aiki a kai, wannan ya soma hargiza annaba. Mun gode Allah, mun gode Allah da muka yi azumi a hadara, muka yi salloli da komai. Allah ya faranta mana azumi, manzo Allah ya sunnanta mana tsayuwarsa da kuma duk yan uwa inda suke da aka yi. Mun gode Allah. Muka ciyar sadakoki da muka ciyar da kawunanmu da dukkanin yan uwa. Yan uwa suka yi ƙoƙari. Hadara ɗin nan ba abu ne na mutum ɗaya ba, hadara abu ne na mutum da yawa, saboda duk bayan Allah mutum ne da yawa suke zuwa hadara ɗin nan. To in ba a haɗa hannu da ƙarfe ba, ba a haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, mutum ɗaya bai sai ya ce zai ɗau hadara, hannu ɗaya bai ɗaukan jinka ake cewa. Sai an haɗa hannu da ƙarfe sannan hadara ɗin nan za ta tafi. Wannan tun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi duniya hadaransa haka take, sai an haɗa hannu da ƙarfe. Hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka duba hadisai duk gashi nan. Da har gobe kuma duk wanda yake da ƙarfi ma yake da iko ma zai iya aiki hadiya zuwa garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadaran Allah ɗin nan Ka'aba gashi nan haka take har gobe kuma. Yanzu kana dawa za ka mutu ya zo yana manna kuɗi a jikin Ka'aba, yana manna kuɗi a jikin Ka'aba. An san na Ka'aba ne, ba wanda zai iya ɗauka, sai dai yan shara su haɗa. Akwai ofisin da ake kaiwa a ci gaba da yi mata wayannan gine-gine da abubuwa. Wayannan gine-gine da ake ta yi duka da kuɗin Ka'aba ne da sarakuna suke aikawa, da masu kuɗi suke aikawa, da kuma alhazai suke kaiwa, alhazai suke kaiwa wanda suka sa ana kaiwa sadaka Ka'aban ma hadiya daga baki ɗaya, da wanda ake tsuntsunta a can da wannan, da kuma wannan hadiya da Allah ya ba a garin da kansa fetur da ya fito. Shehu radiyallahu anhu akwai shekarar da ya gaya wa duk almajiransa cewa Saudiya ta sa mun yi wa fetur ɗin taraban gadon yadda za a yi. Mun kafa wa Ka'aba akawun ɗinta, mun kafa masallacin manzon Allah akawun ɗinsa, mun kafa wa Ƙur'ani akawun ɗinsa, sannan musuluncin kansa mun kafa ma akawun ɗinsa. Shehu ya ce amma na san wa'annan duk a ƙungiyarsu za su tafiyar da shi, a wahabiyancin za su tafiyar da shi. To kar kuɗi ya fito muku daga Saudiya ku karɓa. Ya dubi Shehu Nazir ya ce to kai kuwa ma daga kowane balarabe ma kar kuɗi ya fito ma karɓa. Kai kaza duk gaba gida. To kuma ikon Allah duk abin da Shehu ya faɗa ɗin ya faru. Duk wannan abubuwa da ya faru a duniya na kuɗin Saudiya da na kaza, kuɗin fetur ɗin nan ne da Shehu suka yi wannan rabon gado da shi. Duk wannan gine-gine da ake da kuɗin Ka'aba ne ake mata. Duk wannan gine-gine da ake wa da kuɗinta ake, akawun ɗinta yana nan. Duk wannan gine-gine da wannan abu da ake cewa na ɗaukaka musulunci, gina masallaci a da kuɗin musulunci ake yi da kaza kaza. Alhamdulillah, to mun gode. To wannan haka hadara ta sa, to haka kowace hadara. Saboda waje ne ba na mutum ɗaya, biyu, uku ka ce ko ɗaya ne zai zo ko kaza kaza ka ji wancan hadara ma yadda biza, amma hadaran Allah ta fi ƙarfin biza duk gaba gida. To mun gode Allah, Allah ya saka wa ƴan uwa da alkhairi. Ba dan alherin su ba suna can duk inda suke da hadara ba ta tsaya ba. Da shehin nan sai ya naɗa kayansa ya gudu. Da gudu ma kuwa. Ina ga ce ya gudu ai. To, ya ga to mun gode Allah, Allah ya saka ƴan uwa da alkhairi duka. Kowa ya yi alheri, kowa ya yi ƙoƙari, kowa yana tsayawa da haƙƙin hadara. Allah ya tsaya wa kowa da haƙƙinsa. In tansurullaha yansurkum. In dai kuka taimaki Allah sai Allah ya taimake ku. Ubangiji bai buƙatar taimako, amma dai dan mu san abun ba wasa ba ne, dan mu san abun da gaske ne. Allah ya ce in ka taimake ni zan taimake ka. In tansurullah yansurkum. Ma'ana in ka taimaki Allah ashe kanka ka taimaka, kanka taimaka. To mun gode Allah da Allah ya fahimtar da 'yan uwa wannan, ba ƙarya, ba dabo, ba komai, kowa a iya san ransa da zuciyansa da bin Allahnsa da tsoron Allahnsa. Ya Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya bubunto arziki da ba adadi. Allah ya ɗaukaka dukkanin 'yan uwa, ya ɗaukaka Ahalin faidatu mai diwani group da kuke cewa Allah ya ɗaukaka kowa da kowa, ya kiyaye, ya buɗa, sannan da duk ahalin faidatu ma da duk ƴan uwa musulmi ma duk gabaki ɗaya. San kai, san kai, san kai ne wani mutum ya fi so a ce nasa. To mun gode Allah ƴan uwa da Allah ya haɗa mu a wannan dare da muka cika karatun Ƙur'ani. Ƙur'ani ɗin nan a wannan wata aka saukar da shi ranar Lailatul Qadri, aka saukar da shi gaba ɗaya sama ta ɗaya a Baitul Izzi. Sannan mala'ika Jibril ya dinga ebo shi najima 10, aya 5, aya 1, rabin aya, ayoyi da yawa, har shekara 23 wannan Qur'ani ya cika. Wata yawman turja'una fi ila Allah summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ta sauka, ita ce ƙarshen aya sauka a Qur'ani. Iqra ita ce ta farko. To a Ramadana ne. To Ramadana girmansa ya isa, da kake ganin duk in ya ba sai a koma a Qur'ani, dama akan Qur'ani ake, sai a koma masa. To mun gode Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tsaya da ya azumin Ramadana da dan imani da neman lada, Allah ya gafarta masa. Duk wanda ya tsaya ma dararensa da ibada, Allah ya gafarta masa. Sannan duk wanda ya tsaya wa dararen da ake zaton na Lailatul Qadr ne dan imani da shi ma Allah ya gafarta masa. Mun gode Allah, shi Ramadana alheri ne cikinsa duka, duk gaba gida. Lailatul Qadri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu neme ta a goman ƙarshe. Manzo Allah ya ce Allah ya nuna min ita, ya gaya min lokacin ta, na fito zan gaya muku. Manzo Allah ya zo ya tarar da wayansu mutane suna faɗa su biyu, sai Allah ya ɗauke ta. Manzo Allah ya ce to alheri ne, dan da na gaya muku sai lokacin ta, sai rannan za ku yi ibada. Amma yanzu da ba a gaya muku ba, ga mutum biya yi ibada a goman ƙarshen, ya yi ibada a duk Ramadana ma a goman ƙarshen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme ta a goman ƙarshe, goman ƙarshen ma kuma wutiri wutiri, autaru min wutiri wutiri. Ya faɗa mana a wani hadisin na Bukhari da Abu Hurairah ya rawaito, fi tasi'atin tabqa, ku nemi Lailatul Qadr a shaura azumi 9. Kaga yanzu ran da aka yi na 21 kenan ko? Yanzu a ce yanzu shaura nawa? Shaura 9. To daren da kace yanzu azumi shaura 9, to wannan daren nemi Lailatul Qadr a ciki. Fi sabi'atin tabqa, daren da kace yanzu shaura azumi 7, to nemi Lailatul Qadr a ciki. Fi khamisatin tabqa, daren da kace yanzu shaura azumi 5, to nemi Lailatul Qadr a ciki. To annabi ya yi shiru sallallahu alaihi, bai ce a cikin daren da kace shaura 3 ba, ma'ana ne kuma amma ya ce mana a dai wuturi. To kaga ma'ana da kuma daren da kace shaura azumi 3. Yanzu wannan daren namu yanzu za mu ce shaura azumi nawa? Shaura nawa za mu ce? Shaura azumi 3. Yawwa, mun shiga daren shaura azumi 5, mun shiga daren shaura azumi 7, mun shiga daren shaura azumi 9. To amma yanzu kuma shaura azumi, to ma'ana wannan dare ma daren Lailatul Qadr. To Abdullahi bin Abbas, to a cikin wayannan dararen da Shehu radiyallahu dukkan malamai suka ce, amma idan irin wannan dare ya faru kuma ya zama gobe Juma'a, to lalle dai magana kusan mai tafi ƙarfi cewa shine Lailatul Qadr. To manzo Allah ya ce ku nema haka. An nuna, amma ina daga ɗan abin da nake tunawa ban manta ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, an nuna min wayewar garin daren zan yi sallah asuba a cikin ruwa da taɓo, ma'ana za a kwan ana ruwa. Wayewar garin ruwan zan yi sallah a cikin ruwa da taɓo, abin da na gani kenan. Ma'ana yana daga cikin kususiyarta daranta ya zama an yi ruwa, ga asuba ta zamanto cikin ruwa, kuma da safe rana ta zamanto ba za ta kwalle ba, rana ta fito su ba haske duk gaba ki ɗaya. To muhim mutum ya yi ibadar ko bai ga wannan ba, ko bai ya ce da ya yi, Allah ya karɓa masa. An ce kuma ko da baka ko sallar isha kai a cikin jama'a, kai sallar asuba a cikin jama'a, Allah ya karɓa ma, ka tsaya wa Lailatul Qadr. To bare kuma a ce kai tarawih, bare kuma mun gode Allah gashi a cikin irin wayannan darare gashi mun sauke Qur'ani. Shehu Malam Ahmadu Ya soke mana Qur'ani, sallar tarawih tun daga Bakara har Nasi, Allah ya saka da alkhairi. To Abdullahi bin Abbas shi tarjamanin Qur'ani ne, mai fassara Qur'ani, kuma Allah manzo Allah ya addu'a Allah ya sanar da shi tawili, fassara ta mai zurfi ta calculating din ilimi. Abdullahi bin Abbas ya ce ai ni Allah ya fahimtar da ni Lailatul Qadr. Aka ce a ina? Ya ce Allah ya faɗe ta sau uku a cikin Suratul Qadr. Bismillah inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kaga yanzu ga gata inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr uku kenan. Abdullahi Abba ya ce to kuma na duba harafanta lai latu al qadiri, harafanta tara, tara sau uku 27, tara sau uku 27. Ice to ma'ana Lailatul Qadr ranar 27 ce, daren da zaka ce shaura azumi uku, to wannan ne daren Lailatul Qadr. To wannan kuma a hankali a yanda manzo Allah ya faɗi a tarihin ya faɗi. To shi yasa dukkan arifai suke cewa da wannan dare daren Lailatul Qadr. Amma ake jiya ma kuma duk duniya kuma sun raya cewa shine, saboda suke an ce daren 27. In daren 27 ne, jiya ne daren 27. An ce daren Juma'a, Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Amma kuma Annabi ya faɗi yadda abin yake. Wannan kuma ya canja, shaura kwana 9 fi tasi atin tauka, shaura azumi 9 ragowa. To wannan daren kaga yanzu ma'ana daren 21 kenan, shaura kwana 7 azumi ya gama. Kaga ashe daren 23 kenan, shaura kwana 5, daren 25 kenan, ranar 25 din shaura kwana 3 azumi ya gama, yau kenan duk gaba gida. To yanzu suka ce a'a, wanda suka yi jiya ma Allah dai ba su ma dai ai ce aka yi shaura kwana uku ya ragu. To kuma in bai cika ba wata biyu ne ya ragu, to kuma ai haga to wannan dai duk dai maganganu ne, amma dai ga zahirin hadisi. Mun gode Allah da dukkan yan uwa muka haɗu cewa Lailatul Qadr, Lailatul Qadr dare mai girma, saboda ya fi wata 1000, khairu min alfi shahr, ya fi wata dubun da ba Lailatul Qadr. Shekara 83 ne da rabi. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Wa'yansu sun ce kila akwai maganganu dai, shi ne lailatul nisfu Sha'ban ne, wasu a'a ba shi ba ne, wannan Lailatul Qadr daban, hadisi daban kaza. Wayansu kuma sun ce tana tashi. Shi me yasa ta zama dare mai girma? Saboda girman Allah da sarautan Allah zai bayyana a zuciyanka mai girma. To haka ne. To don haka su arfai su a wajensu duk ranar da kai fatahi ranar ne lailatul qadrinka. Ranar da kai fatahi kam kai kan ranar ne lailatul qadrinka. Sai kuma za ka ga tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Wani zubin imani yazidu bi ziyadatil amali wa yanqusu bi naqasi. Imani yana karuwa da aikin, aiki yana raguwa. In kana kusa da yan uwanka na hadara, kana kusa da hadara, ka ji ma'arifanka ta ragu. In ka wasa dai da ɗan ibada kai ka ji ma'arifarka ta a'udhu billahi mutu ya soma jin shakka ma ta soma zuwa masa. Ma da ya dawo wajen na Allah shi kenan ya ji yayi kul duk gaba kida. To sai dai kuma duk Ramadana imani ya wasu, komai ya wasu. To kuma har ma kuma Allah ya nuna ma wannan tajalli babba duk gaba kida. To mun gode Allah zahiran wa baɗinan, Allah haɗa mu da Lailatul Qadr. In Allah ya wanda suke cewa sun ga kaza, sun ga kaza dai, to duk yayi dai. Amma dai daren da ka ji kayi full, kayi sabo full, kayi safari, to kai Lailatul Qadrin ka kam ta samu. Kaga girman Allah da sarautarsa, ka kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala. To mun gode Allah, Allah ya tabbatar mana da haka. Mun gode yan uwa da suka zo daga ko'ina da wanda suke da niyyar zuwa hali bai bayar ba, da kuma harkokinsu duk ana tare kai an zama ɗaya ma. Allah ya biya bukatunmu duka, barka Annabi. Duk wanda ya zo da bukatunsa na alheri Allah ya biya mana, barka Annabi. Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharruka.
Duk wani abu da yake damu, yake damun duniya, yake damun yan uwa, duk arziki ya durƙushe, hanyoyin arziki sun lalata, abubuwa duk Allah ya tashe su, Allah ya mana maganin abu. Allah mai iko ne. Yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin ƙudurarsa ya shigar da mu hadaransa a lokacin da ake ganin babu ita ma, to Allah mai iko ne ya shigar da mu cikin aminci da buɗi da komai lokacin da komai ya ta'azzara. Allah ya saka yan uwa da alkhairi. Kowa ya yi hidima, kowa ya yi abu mai kyau, Allah mai wa da kowa alherinsa. Mun gode wa iyayenmu na zawiya nan da tijanmu da masu taimakonmu duk ga baki ɗaya. Wannan bawan Allah da Allah ya haɗa mu da shi yake taimakonmu don zatin Allah, Allah ya saka mana da alkhairi. Amma duk Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya kiyaye shi, Allah ya biya bukatunsa duka, ya kiyaye zuriyarsa ga baki ɗaya da jama'ansa duk ga baki ɗaya. Allah ya ban mu tare albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira da hadaratul qudus, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkanin kuma yan uwa da su ma duk muke suke wannan taimako ke na Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya buɗa wa kowa, kowa ya yi ƙoƙari. In mun fitar da iyayen nan namu da wannan bawan Allah mai mana wannan ƙoƙari daga kaza kaza a cikin sa'o'inmu kuma yan uwa, dama yan uwanmu na Sokoto sun riƙe kambansu, sun ƙi yadda kowa ma ya matsa kusa da shi. Wannan dan da ya ƙara zaburar ɗan adam, kuma haka abin yake wallahi. Sun riƙe kambunsu, sun hana kowa ya matsa. Ka Allah ya sa ma wani ya matsa kusa da su, amma Allah ya ba wani kuma fuka-fukin da zai tashi shi kuma bai matsa nasu ba. Su ma Allah ya ba su fuka-fukin su saman ma wallahi ba wajen shigewa za su tashi. Duk dai cikin Allah ne. Sabiqu, sariqu, as-sabiquna, sabiquna. Allah duk ya ce ai wannan, ai tsere tsere cikin sa duk da baki da. To Allah ya ƙara, Allah ya rufe asiri, Allah ya buɗa. Kowaɗanne mutane su yi ƙoƙari da na hadara ɗin da kowa. Allah ya saka da alheri. Dukkanin mataimaka, dukkanin abu, Allah ya saka da alheri. Allah ya ɗaukaka faila da mu, Allah ya ɗaukaka mu da ita, Allah ya ɗaukaka faila da mu, Allah ya ɗaukaka mu da ita, Allah ya ɗaukaka faila da mu, Allah ya ɗaukaka mu da ita. Allah ya sa yadda muke alfahari da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Allah ya sa ya alfahari da mu. Allah ya sa yadda muke alfahari da Shehu Ibrahim, Allah ya sa ya alfahari da mu. Allah ya sa yadda muke alfahari da Shehu Ibrahim, Allah ya sa ya alfahari da mu. Allah ya saka shehunanmu da iyayenmu da malumanmu da dukkanin mataimakanmu da alkhairi. Allah ya ta maimaita mana, Allah ya ba mu lafiya. Wannan corona da ta damu duniya, mun gode Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana albarka addu'a, Allah yana sauƙaƙa, amma ba wai ta daina ba, ba kaza kaza ba. Wa'yansu duniya gashi nan ma yanzu take hauka a ciki. Allah ya yi wa duniya ita gaba ɗaya, Allah ya yi wa musulmi ita, Allah ya yi wa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƴan uwa, Allah ya ɗauke mana wa'annan bala'i da suke kewaye ƙasar mu. Allah ya ba shugabannin mu adalci da hankalin iya raya ƙasa da raya ƴan ƙasa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye dukkanin ƙasashen musulunci da ƙasashen ibadodinmu da muke takama da su, ya kiyaye Makka, ya kiyaye Madinan manzon Allah sallallahu, ya kiyaye Baitul Maqdis, ya musu maganin Isra'ila da wannan bala'i da Allah ya haɗa su da shi. Allah ya ba su haƙuri, Allah ya taimaka musu, Allah ya ƙarfafe su, barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki Fas ta Shehu Tijjani, Allah ya taimaki Kaula, ya buɗa musu, ya kiyaye. Allah ya taimaki hadarori duka, duk gabaki ɗaya da dukkan sharifai. Suna cewa in dai ka faɗi Makka, ka faɗi Madina, ka faɗi Baitul Maqdis, dai ka faɗi Kufa kuma, saboda sharifai da suke kwance, to da Kufa ɗin ma da Najaf da Sayyidina Ali yake kwance, da duk inda sharifai suke, Allah ya duk inda hadaran Allah take, hadaran Allah duk ya ce Allah ya buɗa, Allah ya kiyaye dukkan bala'i, Allah ya biya buƙata. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, wanda kuma muna nan tare da su, Allah ya bar mu cikin lafiya, Allah ya maimaita mana. Mun gode wa masu ɗaukan bidiyo da masu ɗaukan abu, 'yan jarida, duk kun yi a bisa shugabancin jarida da shauran 'yan uwa da kowa ya yi abu mai kyau, kowa ya taimaka. Allah ya buɗa mana wannan shekara da mun gode wa Allah tun daga diwananmu da Komai na faila mun gode wa Allah, abu ne da izini ne, sanannen abu ne, tafiya ce, wallahi tallahi ba cakuɗi. Mun san shehunan sun gaya mana dukkan yadda abin zai kasance, kuma mun gode wa Allah, wallahi tallahi masu gaskiya ne, ba su mana ha'inci ba. Duk abin da suka faɗa mun gan shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa mu ma duk abin da muka gaya muku daga gare su, Allah ya sa ku ga wannan na alkhairi. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana. Mun gode wa dukkan yan uwa na garuruwa da bangon Nigeria da bangwayenta duk da ciki, duk ga baki ɗaya, tun daga su Azare, su Illela, su Bauchi, su Gombe da yan uwa, ga Jos, ga Katsina, ga nan mu Kaduna, ko ina, ga Asima Kano, Shirafa, ga su da Asima da shauran wuraren yan uwa duka. Ku yi haƙuri, kan wani kaka je ba a faɗi wani ba, wani an faɗe shi ko na gaba an faɗe shi a baya na ba, duk mu ji mu a hadara Allah shikenan. Mun ce Shehu kawai shikenan, kowa ya ji. Allah ya biya wa kowa bukatunsa, Allah ya mayar da kowa da alheri, kowa ya je ya samu biyan buƙata. Allah ya ba mu dukkanin alkhairi, Allah ya ba mu kansa, Allah ya ba mu hadaransa, Allah ya ba mu hadaransa, Allah ya ba mu hadaran annabinsa, ya ba mu hadaran Shehu da Shehu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.